Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugawa suna tambayan fassara mafarkin ruwan Zamzam. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 144, babu zai babu da yake magana akan harfin zaira. Yake cewa mafarkin Zanzan a cikin mafarki, idan mutum ya ga ya sha ruwan Zamzam, lalle in yana da wata rashin lafiya ko illa da take samunsa, haƙiƙa zai warke. Idan ko mutum ya sha shi ga wani abu da yake in ya samu wannan abun zai samu taimako a rayuwar duniya. Misali a ce in ya sha shi ne a cikin mafarkin domin samun dukiya ko samun ilimi, to lallai zai samu wannan dukiyar ko ilimin. Duk wanda ya ga ya sha ruwan Zamzam zai samu alkhairi ta fuskar wata biyayya da ya, kuma zai samu abin da yake nufi a cikin rayuwarsa ta duniya da lahira. Mafarkin Zamzam jama'a yana da faɗi, yana da yawa, kuma duk wanda ya gan shi mai yanayin yanda ya gan shi za a iya fassara masa shi, matuƙa an san sunan shi, ɗabi'a, al'ada, addini, ta haka za a iya gane me ya kamata a fassara mai. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai.